Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak TRK yake gabatarwa. A har kullum za ku ji yau malam ya zo mana da batu dangane da bayanai akan burjai na kowanne suna. Kamar yadda aka fara akan maganar suna Abubakar dangane da irin wannan shekara yadda zai dosa, kana yau malam zai magana dangane da ainihin wasu laƙanunnuka ko in ce wata sura mai albarka mai fatahi. Ba zan ci albasa da bakin malam ba, sai ku biyo mu don jin ainihin yadda al'amuran za su tabbata. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. الآية. To alhamdulillah, kamar yadda muka yi alkawari, a kullum za mu dinga kawo muku fa'idoji na cikin Alkur'ani daga wannan shiri mai suna Daily Horoscope of Zodiac Sign, insha Allah. Amma da sharaɗi, duk lakanin da muka bada, ga account number nan, wannan nambobin namu duk na OPay ne. In dai ka san za ka ɗauka ka yi aiki da shi, to ka aje mana sadaka ko naira nawa ne, ba mu ƙididdige ba. Insha Allahu idan ka sa ta OPay, dukkan su OPay ne, wanda kuma suke aiki da sefa a wata ƙasa, to ga namban nan mai 08038816085, sai ku sa mana sefa ta nan ta cikin Mainita ko ta kan namba duk wanda kuka sa. Sannan kuma a wannan sirri da za mu faɗa yau shine sirrin wannan sura mai albarka, Suratul Hajji, wacce take da aya 76. Tana da aya 60 wa saba'una aya. Aya tana da 76, wanda in Allah ya sa kana da buƙatan zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allahu sai ka karanta ta a adadin ayoyinta. To insha Allah idan ka karanta, sai ka samu gwargwadon abin da kake da shi na sadaka. In ma babban yanka za ka yi, in ma ƙaramin yanka za ka yi, to in Allah ya yarda, Allah zai kawo maka kuɗin da za ka tafi ziyarar manzon Allah ko ka je haji ɗin. Ma'ana ko ka je haji ko ka je umara. Saboda a mazhaba ta masoya muna da wanda sukan tafi ziyara ne kai tsaye, za ce za mu tafi ziyara. Wani kuma zai ce maka umara zan tafi, wani kuma zai ce maka haji nake so in tafi. To duk wanda dai kake so ka je da niyya hakan ka tafi, to insha Allahu za a ga biyan buƙata da yardan Allah. Sannan kuma ga wanda su kuma suke da ƙananan dama, ko in ce ba su da lokacin da za su tsaya su yi dogon addu'a, kuma suna neman haske da alkhairai a wannan shekara mai albarka da muke ciki, to sai su dinga karanta wallahu galibun ala amrihi 313. Su ma su sa mana sadaka a wannan lambobin na OPay, ko su tura mana a 08038816085, masu tura sefa kenan ta Nita. To shi ma wannan wallahu galibun ala amrihi 313, duk wanda yake so kullum Allah ya dinga bashi abin da zai ci ya sha ko kuɗin kashewa a kullum kwanan duniya, in dai yayi, insha Allahu zai samu. To ya dinga karanta wannan aya. Ita kuma wancan sura, muddin ka yi ta, insha Allahu sai Allah ya kawo maka kuɗin da zaka je Makka da Madina, insha Allahu. Ko ka biya da kanka, ko kuma Allah ya kawo maka sila, insha Allahu.
Alhamdulillah. Akaramakallahu, ga wani mai tambaya a wannan ɓangaren masu tambaya yake cewa menene a wannan shekarar ya kamata mai suna Abubakar ya karanta don samun ɗaukaka da fatahi?
To, mai suna Abubakar, kamar yadda muka gaya, zai samu buɗe a wannan shekara. Mafi yawancinsu adadin addu'an mai suna Abubakar adadin ɗaukakan, saboda kuna da yawa. Wani rago ne, wani mai addu'a ne, wani nahisan aure ne da shi, wani sa'idan aure ne da shi, wani sa'idi ya nema, wani nahisi ya nema. To kaga dole wani zai fi wani. Amma a gabaki ɗaya insha Allahu za ku kasance cikin canjin rayuwa.
To za a karanta Iza Ja'a Nasrullahi wal Fatah insha Allah zuwa ƙarshen sura. In Allah yadda ita za ku dinga karantawa 313 a cikin wannan shekara, a dinga yawan sadaka.
Na'am.
Insha Allahu za a ga alkhairai fiye da inda ake tunani, musamman a ce ana sadakan farar arawa ko kuma wani abu mai ɗan daɗi haka insha Allahu.
Na'am. Allah shi amince mana.
Amin.
To a kan makalla ga wani mai tafin hannu wanda ya turo tafin hannunsa wa yana so ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi.
To alhamdulillahi, mai wannan hannu babban abin da yake fuskanta lalacewan harkoki. Kuma insha Allah muna sa rai da wannan azumi za ta zo masa cikin fatayi da alkhairai, sannan kuma shekarar nan damammaki za su yi ta zuwa masa. Sai dai dole sai ya haƙuri da ƙananun maganganu da surutan mutane, sabida yana da ƙarancin gazawan haƙuri. To shi kuma haƙuri shine matakin nasara. To shawarar da za mu ba sa dai ya dinga haƙuri, kuma alkhairai za su zo da kuma sababbin hulɗoɗi wanda lallai wannan shekarar in ya dage da addu'a zai hau matakin da bai taɓa tsammani ba insha Allah.
Alhamdulillah. To masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya magana dangane da zuwa hajji. Ga dukkanin mai kwaɗayin zuwa hajji to sai ya ƙoƙari don gabatar da waccan sura wadda malam ya fara kwaɗaita mana ita. Kana kuma masu suna Abubakar kun ji wurdi da ya kamata ku ɗauka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu dace dangane da wannan ainihin abubuwa da aka ba mu. Abubakar Alam ma nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.